Wani gardi ne irinmu, maybe product ne na tsangaya, tunda har aya ya kawo musu. Alhamdulillah, jikina da matuƙar sauƙi yau, musamman an kwatanta da jiya da shekaran jiya. Bil hakika akwai ci gaba. Allah ya saka muku da alkhairi akan addu'o'in da kuke. Idan ana raba gado, maganarsa akwai ƙashin gaskiya. Ayar da aran ma ya ja, wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa, zai zama cikin Suratul Nisa aya ce ta 8. Zai zama aya ta 8 a Nisa. Wannan aya tana nuna cewa bayan magada akwai wanda ana ɗan san musu gabanin a fara raba gado. In sun zo wajen, aka kira mutane guda uku. In kana neman gane hikimar me yasa aka yi, ka duba tafsirin Sheikh Abdulrahman bunu Nasir bunu Abdullahi bunu Nasir As-Sa'adi rahmatullahi alai. Shine ake mar kirari da Allamatul Qasim. Malami ne na Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Cikin tafsirinsa na Taisirul Karimin Rahman, ƙarƙashin wannan aya ɗin, ya ce a cikin wannan aya akwai bayanin hikimar shari'a na nuna hukunce-hukunce kyawawa da kuma taimakon wanda bai da shi, da kuma ɗan ba da wai irin abin da ake cewa in ido ya gani kada a haramta masa. Shi yasa za ka ga a sunna ya ce fiyayyen halitta ya karantar da mu a hadisai da dama, ko bawa kake da shi, in aka kawo maka abin sha'awa kar ka haramta masa, ka ɗan ɗauki ɗan wani abu ka bashi. To irin wannan yana rage rowa. In aka ba wa mutum ya ɗan mai da kwaɗayinsa, sai hankalinsa ya kwanta. Yanzu in ana girki a makwabtanku a gidanka, sai ya zama ba sa san muku abin da suke dafawa, to za ka riƙa jin ƙanshin na fitan hankali ne. Saboda me? Saboda rai ya fi sha'awan abin da aka haramta masa. Kuma me dalili? Saboda shaidan haka yake. Duk abin da yake haramun ne gare ka, to shaidan ya fi sa ka so shi. Shi yasa za ka ga mutanen da ke fita su yi fasikanci a waje da matan banza, za ka samu wani lokaci ba su kai kashi 10 cikin 100 matansu na gida daraja ba. Saboda me? Saboda haka sunnar shaidan take, kwataitar da mutane kan abin da Allah ta'ala ya haramtar musu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kuma in kana son sanin hukunci na hakika akan za a ba wa mutum wannan gudu dan kason alakoro a cikin kayan gado gabanin araba ko ba za a bayar ba, kuma sai ka duba Ma'alimu Tanzil na Imamul Baghawi rahmatullahi alai, ya yi gamsasshiyar magana a kai. Na farko ya kawo maganar Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah. A fahimtarsa shine ayar an soke ta, ba a hukunci da ita. Ma'anar ayar shine wa idza hadara alqismata ulul qurba, mutane uku Allah ya kira idan suka halasci wajen rabo, shine qismatal mawarith. Idan suka zo wajen raba gado, na farko ulul qurba, dangin mamaci na jini wanda shari'a bata ba su gado ba. Akwai waɗanda ‘yan uwanka na jini, amma an kada su ba su da gadonka, to da su su ne ulul qurba. Na biyu wal yatama, da marayu waɗanda suke talakawa ne. Idan marayu sun kai su ci zakka, to ana ba su. Da yawa suka ce in ba za su ci zakka ba sai an ba su ba. Na uku wal masakin, sai aka ce da miskinai. Kaga a nan shi ya ce shi miskini ne, shine inda yake so ya fake. Kaga a cikin ayar an kira uku, ɗaya dangi ne na jini, biyu kuma kawai haƙƙi ne na addini, amma mafiya yawa ba dangi na jini ba, su ne marayu da miskinai. Sai Allah ya ce farzuquhum min, ku azurta su daga wannan gadon, kuma ku gaya musu magana mai daɗi. Idan kuɗin da za a raba gadon naira miliyan 5 ne, sai a ɗauki koda naira 10,000 10,000, sai a ce to ku ulul qurba ga 10,000 naira, wal yatama ga 10,000, wal masakin ga naira 10,000, sai ku yi haƙuri da abin da ya sawwaka. Wannan dai kawai mu nuna muku mun yi appreciating zuwa wajen raba gado nan da kuka yi ne, ku shaida mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai a ɗauki ɗan wani abu sai a ba su, misali na bayar. To shi a fahimtar Sa'idu bin Musayyib alaihi rahmatullah, ayar an soke ta. Kamar yadda muka sani, akwai ayoyi da suke an soke, akwai mansukh wan nasikh. To a fahimtar sa an soke, amma kaulin jumhur ayar ba a soke ba.
Don gaba da Sa'id ibn Musayyib akwai Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi ya ce ba soke ayar ba. Sannan akwai Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai, wanda muke ce Ibrahim Nakhai. Akwai Imamu Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim bin Abdullahi bin Shihab Zuhuri, shi ma ya ce ba a soke ba. So waɗannan bil haƙiƙa a ƙarfin hujja, hujjarsu ya fi ƙarfi akan maganan Sa'id bin Musayyib. Ko da dalilin samun Abdullahi bin Abbas a cikin tafsirin Ƙur'ani, babu kokwanto mustawa tasa a daraja na sahabi na gaba da tabi'i. Sannan matsayinsa a wurin Ƙur'ani na Abdullahi bin Abbas ya fi na Sa'id bin Musayyib. Na uku, shaidar da fiyayyen halitta ya bayar akan Abdullahi bin Abbas, wannan gagara ba ne a duniyar Ƙur'ani. So kula ga wannan abun da ya ɗauka, ana ganin cewa ya fi ƙarfin hujja. Daɗin daɗawa, Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda shi Imamul Baghawi rahmatullahi alaihi ya kawo. Mujahid bunu Jabar shi ɗalibi ne na Ibnu Abbas, shi ma malamin Ƙur'ani ne. Shi yana fahimtar ɗan ba su ala koran gadon, a ɗan ba su ɗan kaɗan su taɓa ɗin, shi yana ga yana kawo matsayin wajibi. Me dalili? Don Allah ya ce farzuquhum min, farzuquhum, ku azurta su daga gare shi, ya ce fi'ilul amri ne. Shi kwa fi'ilul amri idan Allah ya faɗa ana ɗaukansa a wajibi ne in umarnin Allah ne. Ba ka mai da umarnin Allah ya zama mustahabbi sai ka samu dalilin da ya ce ba wajibi ba ne. Amma ga duk mai imanin Allah ya ce yi kaza, to abin da muke kaddara to dole ne mu yi, har sai an samu wani dalili da ya ce an muku sauƙi ba dole ba ne. To da ka shi sa ɗauka wajibi ne. Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ce amma idan magadan yara ne ƙanana, babu mai hankali a cikinsu da za a iya ɗan shawartansu a ce muna so mu ɗan ba da ɗan alakoro gabanin a raba muku, 'yan ƙanana ne, babansu ya rasu ya ba su su huɗu misali, ɗaya shekara 5, ɗaya shekara 4, ɗaya shekara 3, ɗaya shekara 1, kaga ba su da cikakken hankali. A nan sai ce in ba su kai a nemi consent ɗinsu ba, yana ga haƙura da ba wa ulul qurba ɗin nan wal yatama wal masakin. Amma in akwai masu wayo a ciki, za a ce da Allah muna so a ɗan ɗauki ɗan wani abu dai da ba zai cutar da ku ba, za a ɗan ba su, suka ce a to bismillah mana, ai babu damuwa, to a nan sai a yi. So kula ga wannan, wannan shine matsalar. Idan yara ne ƙanana ga matakin, in manya ne kana da hujja, in an baka sai ka taɓa, amma kuma kada zuciyarka ta mutu. Shi wanda ma babansa ya rasu ba a karantar da shi ƙwallafa rai a kan gado ba, ba a karantar da ƙwallafa rai ba, ka tashi ka nemi naka, in ka nemi Allah zai baka. Mutane da dama iyayensu suka rasu, in suna da zuciya da rufa sai ce to a raba yan uwana, ni na haƙura da abu. To haka ya dace ka zama, ba ka saka rai akan abun da ba naka ba har da jan aya, tare da cewa jan ayar da kai ba kuskure ba ne. In kuma an baka to babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Kenan to Allah ya sani irin da barbarunku na ustazai, wato kowa dai ya ji dai an taba shi, Allah ya san bukatunsu. Na farko, baiwar Allah, muna fara miki ta'aziyya na rasuwar wannan mai gidan naki da aka ɗaura aure baki tare ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa, da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Na biyu, maganan tambayan ki, shin zaki masa taƙaba ko ba za ki yi ba? Lajinatu da'ima lil buhuthil ilmiya sun amsa tambayoyi da dama da ke da alaka da wannan. Daga cikin alaka da kai tsaye shafi tambayar ki akwai amsar da suka bayar a volume na 20, namba na 412. Sun tabbatar da cewa za ki masa takaba, amma bayan takaba kuma ke ma kina da wasu haƙƙoƙi da za a baki. Na farko suka ce idan mace aka ɗaura aure da miji bata tare ba, babu wata mu'amala ta aure tsakaninsu, sai Allah ya ɗauki rayuwarsa, to akwai wasu abubuwa guda uku da dole sai an kiyaye. Abu na farko shine sadakinta. In an bata, ko da babu mu'amala ta aure tsakani, ta riga ta ci sadakin, don ba ɗaya ne da wanda aka sake ta ba a yi mu'amala da ita ba, wannan rasuwa ya yi.
So da haka sadaki ta ci. In ba a ba da sadaki ba kuma ba a ayyana ba, saboda yana halatta a jinkirta, to tana da me? Za a ba ta sadaqul mithl. Sai a duba mace kwatankwacinta a daraja nawa ne. A wajen daraja in ana yi, mu kiyaye, Allah ya halice mu duka bayi ne, amma ya ɗaukaka wasu akan wasu. In aka samu mace da za a ce ga ta nan darajarta, darajar mace na faruwa na farko alakarta da Allah, tana da imani na biyu ilimin da Allah ya bata. In aka ce ga ta nan ta haddace Qur'ani, to darajarta ba ɗaya ne da wadda bata haddace ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bunna mamata yake, wanda ya haddace Qur'ani kabarinsa ya fi daraja akan wanda bai da hadda. So da haka duk duniya ba a daidaita wanda ya haddace Qur'ani da wanda bai haddace ba. So darajar ta ya karu. In bayan haddan Qur'ani, misali a ce ta je ta yi karatu, ita injiniya ne ko accountant ne ko gogaggiyar lauya ce ko medical doctor ne ko pharmacist ne, to ya ƙara mata daraja. Mafhum? So waɗannan ana duba duka, sai a duba to mace irin ta nawa ne sadakin. In an kiyasta sai a bata sadaki. Na farko kenan. Na biyu, akwai yin takaba a kanta. Za ta yi wa mamacin nan takaba, shine za ta masa idda ta rasuwa. Ita ma takaba fa idda ne. Akwai iddatul talaq, akwai iddatul wafa. Akwai idda na shikan aure, akwai idda na rasuwa. To wannan ma iddar rasuwa ne. Dogaro da wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa, ya ce walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Zai zama cikin Bakara aya ta 234. Allah ya ce wanda suke rasuwa a cikinku suke barin matansu. A wannan an toge ko ba wani togewa? Aka ce ka wanda suke barin mata, ita iyalinsa ne ko ba iyalinsa ba? Iyalinsa ne. Za su yi jinkiri na yin iddar rasuwar mai gida wata 4 da kwana 10. Kaga tunda babu mu'amalan aure, ba a tsammanin juna biyu tare da ita, don haka ba ta shiga cikin babin wa'ulatul ahmal ba. Kawai sai a batta a wannan hukunci din. Sai na uku shine cewa in za a raba gado za a bata gado. Suka ce akwai gado, tana da gado, ta ci sadaki, za ta yi idda, sannan kuma za a raba gado tare da ita. Waɗannan haƙoƙi sai a kiyaye. An taɓa yi wa Ibnu Abbas, afuwan, an taɓa yi wa Ibnu Mas'udin tambaya radiyallahu an akan wannan, kamar yadda su mutanen lajina suka kawo, malamanmu na lajina, Allah ya ji kansu rayayyu, Allah ya kara musu lafiya, a mujalladi na 20 a namba ta 412, cewa ga wata mace nan ba a bata sadaki ba, mijin ya rasu kuma babu wata mu'amala tsakaninsu, yaya za a yi? Sai ce tana da sadaqul mithil. Sai ba da fatawa irin wannan. Amma a lokacin da ya faɗa, ijtihadi yayi. A cikin taron akwai sahabi Maqil, sai ya miƙe sai ce ai yadda kai ijtihadin, na taba jin manzon Allah sallallahu ya ba da fatawa kwatankwacin irin wannan. Ibn Mas'ud sai yayi matuƙar farin ciki. Don me? Don ijtihadinsa ya dace da hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. So da haka waɗannan su ne hukunce-hukunce guda uku da suke kan wannan baiwar Allah, insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Tambayoyi kamar masu neman addu'o'i akwai su da yawa. Ko fitowa na a gida ba da daɗewa ba, akwai waɗanda suka zo ta hannun iyalai na, don wani lokaci har gida ake kai takardar neman addu'a na neman ko albarkan aure ko zaman lafiya na aure ko haihuwa ko kaza. Waɗannan ba a rabuwa da su. To ni ma bari na yi copy and paste. Dukkaninku Allah ya san bukatunku, ya san damuwoyinku, kuma duk wanda kuka tura ta hannun iyalai ko abokanan aiki na ko makusanta na, duk bukatunku na alkhairi Allah ya biya, sharri Allah ta'ala shi tunkuɗe.